Dai ya bayyana cewa babu wata shaida da aka bayar ta nuna cewar an yi wa mai ƙarar rajista a bisa ga dokar ƙasa. Wasu jigajigan jam'iyyar NNPP da magoya bayan su daga waɗansu mazaɓu na ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam sun koma jam'iyyar APC tafiyar mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibril Maliya, ta hannun tsohon ɗan takarar Majalisar Tarayya na Kura Madobi da Garin Malam, Honorable Rabi'u Wada Rabi'u, wato Baba Wada Kura. Yayin taron karɓar su dai da aka gudanar a daren da ya gabata, Alhaji Sani Bala Fegin Danda daga mazaɓar Dalili a ƙaramar hukumar Kura da kuma fitaccen ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Garin Malam mazaɓar Ciromawa, Honorable Haruna Abdu Ciromawa, tare da ɗaukacin magoya bayan su sun bayyana dalilansu na ɗaukar matakin.
Allah mun gode maka da Allah ya kawo. Allah mun gode maka da Allah ya kawo mu wannan rana wacce muke farin ciki da ita, saboda abubuwa ne ake ta mana alƙawari, alƙawarin da ake mana ane mana ne saboda menene mun yi haƙuri kuma sai muka ga ba amfani mu zauna a ciki, saboda in ka zauna a ciki kana buƙatar na bayan ka ya samu wani abu, kai baka samu ba, to na bayan ka me zai samu? Dan girman Allah mu farka daga bacci, ka yaro da babba, tsoho ko tsohuwa, wannan fa so mun taɓa ne bi iznillahi ta'ala in Allah ya da duk wani ɗan APC sai yayi dariya.
Da yake jawabi yayin karɓar sabbin mambobin jam'iyyar APC a wani taro da aka gudanar a jiya, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya Kura Madobi da Garin Malam, Honorable Rabi'u Wada Rabi'u, wato Baba Wada Kura, ya nuna farin cikinsa bisa samun karuwa daga jam'iyyar mai mulki a Kano.
Rana ce wacce 'ya'yan jam'iyya daga Garin Malam suka kawo mana ziyara ta shiga cikin sabuwar wannan jam'iyya. Na ji daɗi, na yi farin ciki sosai. Kullum samun nasarori muke. Alhamdulillah, babu abin da mu ci Allah sai godiya. A hakan da ake ganin kamar abun wasa, to abun gashi nan kullum gaba yake yi. Da haka nake jan hankalin sauran jagorori na cikin jam'iyyar APC da ke cikin garin Kura da Allah a ci gaba da tuntuɓa, a ci gaba da haƙuri. An san babu gwamnati, amma waccan jam'iyyar fa ta riga ta faɗa mutane da yawa. Dama mutane abin da ya rauna da su igiyar zatoci.
Shi ma dai tsohon kansila mara gafaka a mazaɓar Dalili, Honorable Abdulrashid Bala Abduwas, ya ba da tabbacin cewa jam'iyyar APC za ta riƙe sabbin mambobin nata bisa amana domin samun ci gaban siyasa da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya.
Domin da ganin fuskokinku mutane ne jajirtattu wanda suka san menene siyasa. Me wannan gida bai taɓa amfanar jam'iyyar APC ba, amma saboda kyakkyawan zuciyarsa ya shigo tsarin nan, kullum ba shi da buri sai taimakon mutane. Ina da tabbacin cewa kaf faɗin Kwankwasiyya ƙaramar hukumar Kura Madobi da Garin Malam. Don haka mune muku marhaba, muna muku barka da shigowa, kuma wannan gida in Allah ya yarda duk juyin da za a yi za mu tabbatar mun yi da ku, domin dama mu 'yan halak ne kuma halacci muka sani.
To daga birnin Daban bari mu tsallaka zuwa can jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya. Wasu mazauna sansanonin masu neman mafaka da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno sun din ƙasar nan. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun shi ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labaran fadar shugaban ƙasa. Jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartaswa da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta a fadarsa ta Bila da ke Abuja. Asusun dai zai samar da kuɗaɗe daga matakai guda uku na gwamnati da masu zaman kansu domin tallafa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa da sauran ibtila'o'i. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar zartaswa ta kafa wani kwamiti da zai sake duba madatsun ruwa a faɗin ƙasar nan, musamman ma madatsar ruwa ta Alo da ke can jihar Borno, inda aka yi asarar rayuka da dama tare da asarar dukiya a baya-bayan nan a sakamakon ambaliyar da ruwan da ta afkawa sassa daban-daban na birnin Maiduguri a jihar ta Borno. Ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kogi ta bayyana matuƙar damuwa akan yadda ake samun yawaitar garkuwa da mata, musamman ma a Lokoja, babban birnin jihar. Hakan dai ya fito ne a wata sanarwa da shugabar ƙungiyar ta FIDA a jihar mai suna Lilian Juma Okolo ta sanya wa hannu. Lauyoyin sun nuna matuƙar damuwa da bayyana cewar a 'yan watanni da suka gabata an samu rahotannin sace mata da aka tsare su domin neman kuɗin fansa, al'amarin da ya haifar da fargaba ta rashin tsaro da tsakanin mazauna yankin na jihar Kogi. Lauyoyin sun buƙaci hukumomi da abin ya shafa su gaggauta ɗaukar matakai na hukunta waɗanda suka aikata waɗannan laifuka a gaban kuliya tare da tabbatar da adalci ga kowa. Rundunar sojojin Najeriya ta musanta rahotanni da ake yadawa cewa babban hafsan tsaron ƙasar nan, Janar Kisto, wato Janar Taoreed Lagbaja, ya yi murabus daga kan mukaminsa.
Wani rahoto da aka wallafa dai ta yanar gizo ya bayyana cewa Labaja ya miƙa wasikar murabus ɗin ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rahoton ya yi kirarin cewa murabus ɗin nasa na zuwa sa'o'i 24 bayan da ya tsallake rijiya da baya a yunkurin halaka shi da aka yi a baya-bayan nan. Rahotanni dai rahoton ya kara da cewa murabus ɗin Labajan ya jefa shugabannin sojojin cikin rudani, sai dai kuma rundunar sojin ta musanta waɗannan zarge-zarge. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. To ana ma iya leƙawa akai-akai shafinmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram domin kallon wasu daga cikin labaran da muke wallafawa a kuma karanta su tsab da damu su daga sassa daban-daban. Yanzu labaran za su tsallaka ƙetare, inda shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka Omar Touray ya jaddada buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai akan alkawarin tabbatar da zaman lafiya da ci gaba a duniya. Touray ya yi magana ne a taron koli na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ake gudana can birnin New York na Amurka, kamar yadda ya zo a cikin wata sanarwa da hukumar ECOWAS ta fitar a yau. Ya yi kira da ɗauki kwararan matakai akan batutuwa da suka haɗar da zaman lafiya da tsaro da samun dawwammamen ci gaba da adalci da kuma tabbatar da yanayi mai kyau da tallafawa matasa. Ya buƙaci shugabanni da su tabbatar da ganin sun mai da hankali wajen samar da haɗin kai a faɗin yankin, yana mai gargaɗi akan illar rashin haɗin kai da rikici, musamman ma a yankin yammacin Afirka. A sauran sassan duniya kuwa, 'yan sanda sun bayyana cewa mutane uku ne suka mutu a yau Litinin, yayin da aka ceto mutane guda biyar a lokacin da wani kwale-kwale mai cunkoson jama'a ɗauke da bakin haure ya nutse a gabar tekun tsibirin Samos na ƙasar Girka a tekun Aegean. Haɗura dai da sukan shafi bakin haure na faruwa akai-akai a gabar tekun na ƙasar Girka, ɗaya daga cikin ƙasashe da ke fama da talauci ko kuma yaƙi a Afirka, Asiya da Gabas ta Tsakiya ke neman shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Al'amarin dai na baya-bayan nan, kwale-kwalen ya nutse a sanyin safiyar yau Litinin a arewa maso yammacin gabar tekun ta Samos, ɗaya daga cikin tsibirai kenan na Girka da ke kusa da ƙasar Turkiya, inda bakin haure da dama suka fara yin balaguro. Yan sanda dai a tashar jiragen ruwa sun bayyana cewar suna gudanar da wani gagarumin aiki na neman waɗanda suka yi batan dabo, inda wasu kafafen yada labarai a ƙasar suka bayyana cewa akwai yiwuwar mutane akalla 20 sun yi batan dabo a sakamakon hatsarin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta bayyana cewa tururin sadarwa mai ƙarfin gigahertz 5 da gigahertz 2.4 da ake amfani da su wajen harkokin intanet, musamman ma wifi, a ƙasar nan na ƙara matsewa saboda karuwar masu buƙatar fasahar. Haka kuma da yake bayyana hakan dai a wani taro na tuntubar masu ruwa da tsaki da aka gudana a can jihar Lagos, shugaban hukumar ta NCC Dr. Aminu Maida ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar gaggawar gano waɗansu na'urori da kuma fasaha ta zamani da za a yi amfani da su wajen harkokin sadarwa ta intanet. A cewar sa da yawancin intanet na gidaje ana haɗa su ta hanyar fasahar wifi. Haka kuma dai a tsarin masana'antu da ɓangarorin kasuwanci masu zaman kansu ana amfani da fasahar ta wifi. Yana mai bayyana mahimmancin da ke akwai wajen sarrafa bayanai da dama akan lokaci guda, tare da manyan masana'antu da suke amfani da irin waɗannan tsare-tsare na fasahar ta intanet da ke taimakawa harkokin su.
Za ku saurari labarin wasanni.
To alamu na nunar da cewar ƙungiyoyin ƙwallon kafa na Manchester City da Arsenal ba za su fuskanci wani hukunci ba a bisa abin da ya faru a karawar da suka Etihad a ranar Lahadin da ta gabata, a cewar kafar wasanni ta Sky Sport. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta City dai Erling Haaland ya jefi ƙeyar dan wasa Gabriel da ƙwallo yayin da aka tafi ƙarin lokaci bayan da City din ta farke ƙwallo da aka zira mata. Sai dai kuma wakilin hukumar ƙwallon kafa ta FA sun bayyana cewa ba za su tsoma baki ba saboda rawar da na'urar taimakawa alkalin wasa ta VAR ta taka wajen taimakawa John Box yayin da yake sake duba al'amarin a lokacin da ya Faru ana tsaka da wasan, yayin da ƙungiyar ko hukumar lalatarwa ta hukumar ta FA ke bitar dukkanin wani rikici da ya faru a dukkanin wasanni kowane ƙarshen mako. Ana tunanin babu wani abu da zai faru da har zai kai ga an hukunta ƙungiyoyin guda biyu. To a wani labarin kwa alamu na nuna cewar wani labarin kwa kenan na harkokin da suka shafi wasanni, alamu na nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar. To da fatan za a mana aikin gafara saboda kuracewar lokaci, za mu je ga abubuwan da suka faru a rana irin ta yau, inda yau 23 ga watan Satumba na shekarar 2011 aka rantsar da jagoran 'yan adawa na ƙasar Zambia Michael Sata a matsayin sabon shugaban ƙasar bayan doke shugaban kasa mai ci mai suna Rupiah Banda. A da irin wannan rana ta 23 ga watan Satumba shekarar ta 1986, wasu sojoji kimanin 50 ɗauke da makamai suka yi wa Lome, babban birnin ƙasar Togo, tsinke a yankurin suna kifar da gwamnatin shugaban ƙasar mai ci a lokacin, sai dai kuma a ragowar sojojin da ke gadin shugaban ƙasar suka wato sun samu nasara a kansu. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare a wannan lokaci, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa kasafin kuɗin shekarar 2025 da sauran batutuwa za su kasance a kan gaba, yayin da 'yan majalisar wakilai za su dawo ci gaba da zaman su a gobe Talata. Jam'iyyar PDP ta ki amincewa da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo, inda ta lashe takofin garzayawa gaban shari'a. Babbar kotun tarayya kuwa ta amince da Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A ƙetare, mutane uku sun mutu yayin da wani kwale-kwale na bakin haure ya nutse a can wani teku da ke ƙasar Girka. Komai zanen zabo kanshi da kora, komai zanen zabo kanshi da kora, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Muhammad Sani Mahmud Adam da ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Ahmad Kabo Idris ya tallafa da fassara. Sunana Nura Haruna Mudi nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.